أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan rana mai albarka don gabatar da walima na 'yan uwanmu da Allah ya yi musu arziki da samun ƙaruwa na aure. Akwai Hajiya Zainab Suleiman Jarman Kabi tare da angonta Malam Sabiu Shu'aibu. Allahumma barik lahuma, Allahumma barik alaihima, Allahumma jama'a bainahuma fi khairin. To wa'azin za ku ji shi wani iri, kasancewar babban malaminmu Professor Abdallah Gadon Kaya ya gabace ni. To babu shakka waɗannan iyaye namu malamai a ce su yi wa'azi kuma mu ƙananan almajiransu mu biyo baya, abu ne wanda yake da gaskiya matuƙar wahala. To sai dai da yake addini ne, za mu ɗan jarraba, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin abin da za mu faɗi. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, kasancewan ƙarancin lokaci, nasihar da zan yi mana takaitacciya ce. Zan yi nasiha ne akan wata mummunar ɗabi'a da mata suke fama da ita, kuma mazan ma suna fama da ita. A birni ana fama da ita, a ƙauye ana fama da ita, mawadata na fama da ita, talakawa na fama da ita. Tunda malam ya ce lallaba ku nike, to yau ni ma barin dan zafafa. To ba wata matsala ba ce illa matsalar munafurci. Muna roƙon Allah ya tsarkake mu daga wannan annoba da wannan musiba ta munafurci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana addu'a yana Allahumma tahir qulubana minan nifaq. Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci, saboda munafurci musiba ne, munafurci bala'i ne, munafurci hadari ne. Wata kuma yanzu kafin a gama bikin nan sai ta yi munafurci, ana bikin tana munafurci. Allah ya kare mu. Akwai wasu siffofi guda 10 wanda ba dole lokaci ya ba mu ba, wanda Alƙur'ani ya tabbatar mana da waɗannan siffa duk wacce ta tsinci kanta a ciki munafuka ce. To Allah ya sa ba ma ciki. Siffa ta farko ita ce siffa ta ƙarya. Siffar ƙarya ba ƙaramar musiba ba ce. Kaga 'yar talaka wai dole dole sai an ce ita 'yar mai kuɗi ne. Kaga jahila wai dole dole sai an ce ita malama ce. Ɗaukar siffar da Allah bai baki ba ki ɗora wa kanki, wannan ba ƙaramar musiba ba ne. Shi yasa a cikin suratul munafiquna Allah subhanahu wataala yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu
Bismillahir rahmanir rahim. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Allah subhanahu wataala ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo wurinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalu cewa suke nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida cewa kai manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah ya san cewa kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna, Allah ya ba da shaida da tabbacin cewa lalle munafikai makaryata ne. Ya ku bayan Allah, ku nisanci ƙarya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur fa innal fujura yahdi ila an nar fala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktabu inda Allah kadhaba. Annabi ya ce ka shaidunku da ƙarya. An zo neman auren yake, abin da Allah ya sare miki karki ci bashi, karki ƙarya. Kowa Allah ya tsara tsarin arzikinsa, kuma ba wanda zai mutu face sai ya cinye arzikin da Allah ya bashi. Siffa ta biyu da ake gane makaryata, rantsuwa da Allah akan ƙarya. Duk wacce za ta yi abu ta kuma rantse da Allah akan ƙarya, Ita ma munafiqa ce. Ya halifuna billahi ma qalu.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Wa ma naqamu fa iyatubu. Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu, munafikai na rantsuwa da Allah akan ƙarya cewa ba su faɗi abin da suka faɗi ba. Wannan aya ta sauka akan Jullas ibn Suwaid ne, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yar uwa, ko da kin samu matsala ke da mijinki, an samu wani kuskure, kin tabbatar ba ki da gaskiya, to kake rantse da Allah akan ƙarya. Malama Zainab, ki ji tsoron Allah, ki tsare amanar da ke tsakanin auratayyanki da mijinki. Ya ku iyayen Zainab, ya ku ƙawayen Zainab, ya ku dangin Zainab, ya ku abokan arziki, ku daina rantsuwa da Allah akan ƙarya. Rantsuwa da Allah akan ƙarya yana siffanta mutum da siffa ta munafurci. Siffa ta uku, wasa da sallah. Yana cikin jarrabawar da Allah ya muku, musamman in ana biki, wasu mantawa suke da Allah, ba sa ƙoƙarin yin ibada. Ku ji tsoron Allah, ku daina wasa da sallah, alama ce ta cewa ke munafuka ce. Innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai maza ne ko mata, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna ganin suna yaudarar Allah, Allah na mayar musu da yaudarar su. Wa iza qamu ila sala, duk sanda suka tashi za su yi sallah, qamu kusala, sai su tashi suna masu ganda, suna masu kasala. Yura'una nas, in ma za su yi sallar za su yi dan mutane su gansu, wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai yan kaɗan. Yanzu taron bikin nan zaka ga wata yanzu duk jikinta ya sanyi saboda wa'azi yake yi, amma da mai kiɗa aka gayyato to da lafiyarta ta motsa, ana kiɗan tana rawan tana mamin. Wata ma ko ba rawar take yi ba, za ta dinga bin waƙar in ta iya. Wata ma ba ta iya waƙar ba, wacce ta iya ita za ta yi ta rerawa. Ka ga mace haka kawai tana zaune wai tana waƙa, wai abin ya motsa. Ke ya motsa mawa? Ke ne ya motsa mawa? Siffa ta huɗu daga cikin siffar da mutum ke zama munafiki ko take zama munafuka shine kwaikwayon arna, mu'amala da arna. Duk abin da za a yi ga 'yan uwanki musulmai, ki fi sha'awar ki gayyato arna a cikin hidimarki, alama ce da ke nuna ke munafuka ce. Za ku ga idan za a yi biki, ku dubi yadda Allah madaukakin sarki ya girmama ku, ya hada ku da Annabi Muhammad, ya hada ku da matan Annabi Muhammad, ya hada ku da 'ya'yan Annabi Muhammad. Amma duk da haka sai da wasu suka kunyata Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kirayi masu imani ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Zalika. Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika, ga yawa matayenka, wa banatika, ga yawa ƴaƴayenka, wa nisa'il mu'minina, ga yawa matayen mu'minai. Yar uwa, ke ba kya cikin matan mu'minai ne?
Me ake buƙata? Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Abinda ake buƙata ku saukar da lullubayanku. Amma saboda kwaikwayon arna, wata sai ta je ta an so rigar da arna suke sawa ranar biki a coci, ta saka ta buɗe jikinta. Wanda ke a matsayinki na mata aure, ki buɗe jikinki wani ƙato ba mijinki ba, ba muharraminki ba ya gani, sai an tattaro zunubin matattu da ke ƙarƙashin ƙasa gaba ɗaya Allah ya loda miki. Saboda ke mata aure daraja gare ki, kima gare ki, mutunci gare ki. Yaushe za ki bayyana tsaraicinki ga wanda ba mijinki ba, ga wanda ba muharraminki ba? To ana nuna min lokaci yayi. Malama Zainab, ina miki wasiya da abubuwa kamar haka. Idan kina so auren ki lasting, ki zamo mai gaskiya. Daga cikin abin da ke kashe aure yanzu, ƙarya ta wa mata yawa. Mace dan ta sharara wa mijinta ƙarya, ita ba komai ba ne a wurinta. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani. Malama Zainab, ki daure ki shiga cikin wannan kiran da Allah ya yi. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku zamo masu gaskiya. Duk abin da zaki gaya wa mijinki, gaya mishi gaskiya. Wannan gaskiyar za ta amfane ki a duniya, za ta amfane ki a kabarinki, za ta amfane ki a lahira. Abu na biyu, ki daure ki dinga kwantsama masa kwalliya. Duk matar da ba ta kwalliya to ta ɗaura niyyar a bana za a yi mata kishiya insha Allahu. Saboda mu maza muna son gayu tsakani ga Allah. Har profeso yana son gayu, alaramma ma yana son gayu. To dan me ba za ki gayun ba? Ke da Allah halicce ki ma dan gayun da kwalliya. Wa may yunashaw fil hilya.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce yanzu wacce aka kage halittarta cikin kwalliya da ado da tsafta, a wurin husuma ba su iya bayyanar da magana, wai ki zauna wai ta samu ciki. Saboda haka ko ina ya dace kaki tub tub ta tofar, kwanan nan zaki fitar mijinki. Wata sai ce sati ba ce wanka ba. Idan ka ganta zaka ɗauka wato dillaliyar kalwa ce wadda ake daddawa da ita. Ya za ki farin jini wurin mijinki? Ki dinga kwantsa makwalliya, ki zama yar gayu, yar dadas. Abu na gaba, ki iya abinci. Malama Zainab, idan kika samu matsala wurin rashin iya girki, to kin harbu. Tsakani ga Allah kin samu damuwa. Duk matar da bata kishin mijinta bai cin abincinta kuwa, a cikin waɗanda ba san ciwon kansu ba, wannan matar ya kamata ta sa kanta a ciki. Saboda haka ki zauna ki kera wa mijinki abinci na alfarma. Wannan yana daga cikin abin da zai jawo miki albarka na zamantakewan aure. Abu na gaba, ki dinga mutunta iyayensa, domin da ba su haife shi ba, da ba ki aure ba. Daga cikin musibar da Allah ya jarrabu wasu daga cikinku shine gani suke iyayen mijinsu ba iyayensu ba ne. Kin yi kuskure. Ko shi mijin ya ga iyayenki ba iyayen shi ba ne, yayi kuskure. Saboda haka Allah ya riga ya kulla zumunci, ya kulla auratayya. Ki mutunta masa mahaifansa, ki mutunta masa ƴan uwansa, ki mutunta masa abokansa. Sai abu na gaba shine abin da Allah ya halicce ki, ya halicce mu dan shi, ki tsare ibadarki. Duk matar da take wasa da ibada to za ta iya samun matsala a cikin aurenta a kowane lokaci, domin halittar mu da Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah bai halicci jinsin aljanu da mutane ba illa liya'buduni ay illa liyuwahhidun, sai dan su kadaita Allah a wurin bauta. Abu na gaba, iya magana. Daga cikin ku akwai waɗanda aka samo su daga garin kaba-kaba, duk abin da ya fito bakin su haka za ta kaba wa mijinta. Za ki samu matsala a cikin aurenki. Alƙur'ani ya gaya mana wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya ce wa kulli ibadi, ga yawa bayina, ya qulu allati hiya ahsan. In za ku yi magana ba mai kyau ake so ku faɗi ba, wacce tafi kyau kyau ita ake so ki gaya wa mijinki.
Malama Zainab, akwai wata wasiya da nake wa mata, ke ma zan miki. Duk maganar da zaki da mijinki ki dinga ƙara mai S. Wannan S ta makarantar boko tana ƙara mutuncin aure. Na ga wata ta zare min ido, dan Allah in kin koma gida ki dan kwatanta wa mijinki, zaki sha mamaki yau. Mijinki na shigowa ki ce ka dawo, shikenan zai ji daɗi a ransa. Ga ka dawo wannan fa kowa ya san ka dawo. Kalma ce ta me? Ta Hausa, amma dalilin kin ƙara masa S. To idan bai taɓa miki kyauta ba yau zai miki, in kina kuma tantama ki je ki gwada. To ƴan uwa, kasancewar lokaci ya ƙure, a nan zan tsaya. Abinda na faɗi daidai Allah haɗa mu cikin lada, amma ba zan ije speaker ba, shi ma angon ina masa nasiha ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Wannan amana da aka danka masa ya iyayensa ya riƙe ta gwargwadon abin da zai iya. Mata ba iya muku tsakani ga Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karkace kuke. Duk wanda ya ce zai miƙar da ku, karya ku zai yi, karya ku kuma sakin ku ne. Daga cikin abin da nike kiran Malam Shu'aibu a Man Sabi'u shine mace ba a yi mata ƙarya, ba a yi wa mace ƙarya, domin ga sunan masu albarka cikin baiwar da Allah ya musu. In dai ka fare musu ƙarya, to in ba ƙaryan nan ka ci gaba ba, ba za ku zauna lafiya kai da su ba. Abu na biyu, mace tana so ka bata lokacin, ka ware lokaci kana hira da matarka, kana sanin matsalolinta, tana sanin matsalolinka. Abu na gaba cikin abubuwan da mata suke so, suna son rakiya in za su anguwa. In a kafa ne ka ɗan riƙe mata hannu, suna ɗan jin daɗin haka. Kaga wata ta dariya. In an kai su suna so a je a ɗauko su idan za su dawo. To Malam Sabiu, a riƙe wannan, ran da ake da hali a ci daɗi, ran da babu hali a yi haƙuri. Haka duniyar ta gada, wata ran a sha zuma, wata rana a sha maɗaci. Daga ƙarshe gaba ɗayanku da kai da ita ku haɗu akan haƙuri, domin za ku shiga sabuwar rayuwa wacce da ba a cikinta kuke ba. Amma idan aka yi haƙuri sai a bayar da labari. Yau ga iyayenka Allah ya nuna musu wannan rana ta aurenka, ita ma ga iyayenta Allah ya nuna musu wannan rana na aurenta. Inda ba ya haƙuri ba da ba su ga wannan rana ba. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ghfir li Sheikh Abubakar Giro, Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufar niran. Allahumma hasibu hisaban yasira. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahu akbar, Allahu akbar. Da Allah mata ku saurara, ku saurara, ku saurara. Alhamdulillahi, wannan lakca da aka saurara yanzu ta Profesa Gadon Kaya da kuma ta Sheikh Abubakar Salihu Zaria, ɗaya ne daga cikin program guda huɗu da muke da su yanzu. An gabatar da ɗaya, saura guda uku. Yanzu haka maza suna can a masallaci an fara tururuwa ana jiran sauran lakcar su insha Allah ta'ala. Magariba zuwa isha'i masallaci Sheikh Abubakar Gumi kamar yadda aka sanar insha Allah. Sannan mata su yi haƙuri, gobe da sahe insha Allah ta'ala masallacin Sheikh Abubakar Gumi, wanda aka sani masallacin Giro, insha Allah akwai lakcan mata ƙarhe 9 zuwa 11 in Allah ya yarda tare da waɗannan malumma. Sannan gobe kamar yadda aka sani a nan ƙofar gidan mai gida Jarman Kabi za a gabatar da walima insha Allah ta'ala ta Afirka baki ɗaya da waɗannan jigajigan malaman namu. Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri, wata boyar Allah lokacin da Profesa Gadon Kaya ke gabatar da lakca ta rubuta tambayoyi guda biyu, suna da mahimmanci ƙwarai da gaske. A taƙaice tana cikin damuwa ne, mijinta ya yi aure har ya biyu bai sanar da ita ba, sani ba. Saboda haka yanzu haka tana cikin wannan taron. Shi ta ce don Allah Profesa Gadon Kaya ya ba shawara mi an mahita, mi aka kamata yi. Tambaya ta farko kenan.
A gurguje saboda ƙurewar lokaci kuma akwai wa'azi na dare, ina ba wannan mata haƙuri, ina daɗa baki haƙuri, ina kuma daɗa kwantar miki da hankali. Na farko dai aurenki yana nan da shi, ba abin da ya taɓa aurenki dan ya je ya yi aure bai sanar da ke ba. Illa iyaka za a ce bai kyauta ba, abin da ya ba daidai ba. Ya nemi ya watsa gidansa, ya nemi ya baza gidansa, kuma ya nemi ya nuna miki cewa shi ba mutum ne mai zumunci ba, bai kyauta ba mai gidanki.
Amma kar ki kashe aurenki saboda wata. Tunda ke kina tare da shi, kuna da 'ya'ya biyu, uku, huɗu, biyar, shida, Allahu alam da adadin 'ya'yanku. Ya je ya yi kuskure, sai a gaya masa cewa wane abin da kai ba daidai ba ne, ka yi kuskure. Yanzu irin wannan wani ya taba zuwa ya je a wannan auren, ya auri wata a wata ƙasa ma, yake tafiya da sunan ya je umra ko aikin haji, ashe tsallakawa yake wancan ƙasar, ya kama mata gida, yana da kamfani a wannan ƙasa, har suka tara 'ya'ya, suka yi kaza, suka yi kaza. Wallahi kwatsam sai faɗi ya mutu. Iyalansa na nan bai gaya musu cewa yana da mata a can ba. Bayan an yi mutuwa ta san mai arziki ne, ya faɗi ya mutu, ta taho raɓe-raɓe da 'ya'ya, ta ce gashi ta zo ta'aziyya kuma ta zo magana rabon gado. Aka yi ta tafka rikici, matan suka ce wallahi ba mu san da ke ba, yan uwan suka ce ba mu san da ke ba, kuma amma ya tabbata abokanansa da yake yawon da su sun san yana da mata. Aka yi ta rikici, suka ce wallahi in sama za ta haɗu da ƙasa ba za su bayar da taro a bata ba. Ta ce to ba damuwa, dama yana da wani babban kamfani a can, komai yana hannunta da takardu da sa hannu a cek, ita ta tafi da rabanta. Bala'i, rikici, tashin hankali sama da ƙasa malam. Yanzu irin wannan me amfanin shi mutum ya je ya aure baya gaya wa iyalin shi? Da haka ki yi haƙuri, ɗabi'a ne na mazan wannan zamani. Wani lokacin kuma fitina ku ake tsoro, kuna da fitina gashi, in mace ta riƙe ka ta rinka gasa ka ko masara iyakaci sai ta fi ka samun hutu wallahi. Bala'in ki ya hajiya, cizo, masifa, tattara bala'i da masifa gaba ɗaya tattare a kanki. Jin tsoron ki yake ji, ki ɗauka cewa yana tsoro na ne shi yasa bai iya gaya mun ba. To yanzu ki ce masa kin gane, kin yafe masa.
Allahu akbar.
Wata mace ta ce malam, yanzu alaji wata rana sai ka ce za ka min kishiya ko? Ya ce a ai lamari na aure Allah ne yake kaddara. In ka ji namiji yana faɗa haka to wallahi sai ya yanka min kishiya, ko ba daɗe ko ba jima. Ga tauhidi a wajen miji in zai ƙara aure, al'amari ne na Allah, ni ba da niyya yanzu amma Allah ya kaddara mun, ba abin da zai hana kaddara Allah. Ta ce ku duk ranar da kai min kishiya wallahi ina jin mutuwa zan yi. Ile ya zo yi mata kishiyan, ya buga ya buga, ya rasa ya zai gaya mata. Wallahi malam sai da ya daura aure, daga baya ya zo zai gaya mata, ya yi ta kewaye kewaye saboda dole a yi rabon kwana, ya yi ta kewaye kewaye, da ƙarshe dai ya ce mata hajiya wallahi Allah dai ya kawo abin nan. Ta ce me ya faru, arziki ka samu? Ya ce a wallahi an samu dai alheri. Ta ce alherin me? Ya ce wallahi abin nan dai an dai sami. Ta ce ka yi bayani mana. Sai ya ce wallahi yar uwa kika samu. Yar uwa, yar aiki ka kawo mun ko me? Tana ta kaucewa. Ya ce a wallahi abin nan wallahi kishiya na miki da abin nan saboda wahalhalu sun yawa. Ta ce aure ka yi? Ya ce aure ya yi. Tana haɗiyar zuciya ta mutu a gindin kujera, take ta baɗi ta mutu saboda bala'in kishinku. Waɗannan mutanen sai dai addu'a. To ba mamaki ya ƙi ya gaya miki zai yi aure ne saboda yana tsoron kai ya gaya miki ki mutu. To kin ga da ki mutu ko ai gwanda ki rayu ai, ko ba ka ba ne? Da haka bai kyauta ba. Kuma maza ku daina yin wannan. Yanzu irin wannan abin da ke faruwa malam, yanzu auren suke, ka san me suke yi? Akwai kes ɗin da na samu, yayi auren bai gaya wa matarsa ta gida ba, sai ita amaryar sai ta ce tunda ba za ka iya gaya mata ba, ni na yadda ka bani rana, ita ka bata dare. Ya ɗebi shekaru, ita rabon rana ake mata, wancan rabon dare.
Ita wacce rabon dare.
Malam ka ji makaru. Malam jamana wa makaru makara.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
To Allah ya sauwaƙe. Da haka da Allah a daina wannan, ba daidai ba ne, kuskure ne. Muna fatan iyaye mata ku yi haƙuri, kar ki kashe aurenki, kar ki tada hankalinki. Ɗabi'a ne na maza, ba mijinki ne kaɗai yake da wannan ɗabi'ar ba. Wasu suna nan suna da matan wallahi ba a san suna yi ba. Kuma alhamdulillah ki gode Allah, matar sunna ya aura ba karuwa ba. Yanzu wani karuwa yake zuwa ki alaka da ita. Eh malam sai mu dakata nan insha Allah ko?
Eh prof, insha Allah yayi daidai.
Yawwa.
Alhamdulillah, ke shawara prof ya baki, saboda ki riƙe Allah ya.